Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa musulmi, na muku fata alkhairi, fata ana cikin koshin lafiya. Barkanmu da wannan safiya ta Asabar. Alkhairin da ke cikin wannan safiya, Allah mai rahama mai jin kai ya sada mana dukkan alkhairin da ke ciki, akasin haka Allah shi kare mu da karewar shi, albarka annabi da alqur'ani. Ina rukun musulmin duniya fatan alkhairi da fatan muna cikin koshin lafiya. To masha Allah. Yawa rahotanni da ke fitowa daga ƙasar Mali. Sojojin na ƙasar Mali da sojoji na ƙawance sun yi nasarar fatattaka 'yan ta'adda wanda suka shigo ta mummunar aniya. 'Yan ta'addan sun gamu da gamansu ne lokacin da suka kawo hare-hare a ƙasar Mali, inda ba da wata wata ba sojojin na ƙasar Mali suka sanar da cewa sun kai musu hare-hare ta samar ta ƙasa. A harin da suka kai na sama da na ƙasa, sojojin sun faɗi cewa sun lalata motocin yaƙi na 'yan ta'adda guda shidda, sun kama motuna guda huɗu a wannan har-hare da suke kaiwa ta samar ta ƙasa. Ya lalle sojojin na Mali da na ƙawance suna ci gaba da nasara akan 'yan ta'adda wanda suka shigo cikin yankin Mali. Ya to mai fatan Allah Ubangiji ya ba sojojin Mali sa'a da na ƙawance magabaki ɗaya. Allah kare mana IS mu wanda suke da hannu cikin irin wannan fitina ba gaira ba saba saboda duniya kurum. To Allah Ubangiji ya isa mana, Allah ya maida musu abunsu a cikin gidajen uwayensu. Ya lalle sojojin huwa ba da wata wata sun maida martani zazzafa sama da ƙasa, inda suka kashe 'yan ta'adda da dama. Sannan kuma ga wani guntun bidiyo nan gashi na zan dora muku, inda 'yan ta'adda suke gudu a cikin daji suna ta kansu. To Allah Ubangiji ya ka zaman lafiya, Allah Ubangiji ya kare ƙasar Mali, Allah kare ƙasar mu ta IS gabaki ɗaya, Burkina Faso da Mali da sauran ƙasashen mu na musulmi. Ubangiji Allah shi tabbatar mu da alheri. Ina muku fata alheri. Insha Allah bayanin da ya ƙara fitowa za mu sanar da ku. Su dai wannan an ci galabar su, kuma yadda muke samun wasu labarai suna cewa manyan na 'yan ta'addan wasu daga cikin su dukka sun bakunci lahira. Sannan kuma bayanin da ke fitowa suna cewa shi kuma shugaban yana cikin wani yanayi, rai ka kai ko mutu ka kai, haka dai suke faɗi dai kamar yadda Hausa suke cewa. To ina muku fata alkhairi, Allah dai kawo muku zaman lafiya. Ƙasa ƙasar ka ce, ko ya take ka kare ƙasarka a matsayinka, ko da ba ma'aikacin gwamnati bane kai, ba soja bane kai, to ka bada gudunmuwa a ƙasarka. Zaman lafiyar ƙasarka shine zaman lafiyarka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai fartaji, ina muku fata alkhairi. Insha Allah wani labarai fito za mu kawo muku.
Am jama'a, wata sabuwa, wata sabuwa daga Mali. Za a shirya tsakanin Alger da Mali. Kai balma an shirya tsakanin Alger da Mali. Watannin baya da suka wuce, kowa ya san an samu dan cece kuce ko rishin jituwa tsakanin Alger da Mali tun bayan Algeria da ta halbe jirgin Mali. Wannan jirgi da ya shigo sararin samaniya Algeria, Alger ta halbe jirgin Mali da ya zo cikin sararin samaniya ta. Tun daga lokacin Mali suka rihe sararin samaniya, jirgi na Alger, ko da na diplomasiya, ko da na kasuwanci, ko ma na mine ne, ko na yaƙi ko ban da yaƙi ba, ko na mine ne, ba shi ba shiga cikin sararin samaniyar Mali. Aka samu tsatsaman alaƙa, aka samu yankewa alaƙa da matsantsalu da maganganu marasa daɗi. Bayan wani lokaci Abdulaziz bin Tabboune ya hito ya magana, ya ce shi baya daga cikin mutanen da zai goyi bayan wasu mutane don a cutar da makwabtan shi, a cutar da al'umma, a cutar da mutane. Kuma musamman ya ce wai ƙasan Mali, ya ce ba zai yiwu hakan ga ba wasu mutane da suke goya ma baya, ko 'yan ta'adda, ko wasu mutane, ko wasu mutane, ko wata al'umma wanda suke goya baya. Su ba su da sa hannu game da goyon bayan 'yan ta'adda ko wanda ma ba 'yan ta'adda ba. Duk abin da zai cutar da makwabta, suka ce su sun wanke su, babu, ba su daga cikin shi. Jirgi ya shigo ta sararin samaniya su ne ba da izini ba, kuma jirgin leƙen asiri ne. Suka yi zato na cewar wannan jirgi jirgi ne na leƙen asiri na wata ƙasa ne, suna son su musu makalkashiya, ba san jirgin Mali ba ne, suka halbe shi. Wannan takaddama dai an jima ana yin ta, aka samu sa'insa. Alger dai ta hito ta wanke kanta, ta nuna cewar ba wai tana yi ma Mali 'yan ƙasa ba ne ko zagon ƙasa ba, kuma ta halbe jirgi bisa ga masaniya cewar jirgin Mali ba ne. In ta san jirgin Mali ne, ba za ta halbe ba. Yanzu bayan wasu lokuta, ziyarar da Tchiani ya je Alger tana da alaƙa da gyara diplomasiya da alaƙa tsakanin Niger da Alger. Kwatsam yau sai ya ga cewar an yi waya tsakanin Mali, President Assimi Goita, General Assimi Goita da President Tebboune sun yi waya na cewar za Mali ta janye wannan takunkumin da ta sama ita Alger, jiragen Alger su bar shiga. An yanke alaƙa nan, suka ce sun janye, za a dawo da diplomasiya, za a dawo da kyakkyawar alaƙa tsakanin Mali da Alger. Har masu Mali suka ce za su maido da ambassador su. Already sun jaye ambassador, su ma Alger sun jaye ambassador. Yanzu Mali za ta dawo da ambassador ɗinta Alger, Alger ma ta ce za ta maido da ambassador ɗinta a Mali. Za a dawo da kyakkyawa alaƙa, za a yi shiri mai kyau, za a samu zaman lafiya da ci gaba mai ɗora da sauransu. Fatan da muke yi kenan. Duka makwabta ba abin faɗa bane tsakanin mu da su. Makwabta a gudu tare a tsira tare ne. Idan makwabcinka yana cikin damuwa, yana cikin matsala, wallahi ba kai ba zaman lafiya, ba kai ba zaman lafiya. Ko da matsalar bata shahe ka ba, kai ka kare gidanka, ka kare iyalinka, to ka sani wa wannan ɗarɗarɗar in kullum kana kwana da shi, kana tashi da shi saboda makwabtaka. Me yasa Boko Haramun da ta zo Najeriya duk sai da ta shahe ƙasashen da suke makwabtaka da ita, Kamaru, Niger, Chad, Central Africa? Me yasa? Makwabtaka da suke yi. Dole aka yi ka'in da nayin, aka gama hannu da ƙarfe don aje a yaƙi Boko Haram, saboda matsala ne. Idan ƙasarka, makwabtanku suka samu matsala, dole ku samu matsala. Me yasa aka samu matsala fashewar makamai suka yatsu, suka yaɗu a Afirka, suka yaɗu a 'yan ta'adda, suka yaɗu a dukkanin wasu mutane? Rikita fashewar Libya da aka ce kar a bari a yaƙi Libya, 'yan Afirka suka yi da na sani yaƙan Libya, duniya ta yi da na sani, saboda yaƙan Libya babban bala'i ne a Afirka. Duk shi ya kawo sanadiyar watsewa makamai suka watsu a Sahara, suka watsu, ake ta safarar makamai, kuma zaman lafiya ya kasa samuwa a yankin Sahel. Don haka wannan ta'addancin na Mali, Alger babban matsala ne gare ta. Idan Mali tana cikin damuwa, to Alger kullum tana ɗarɗar. Wannan yaƙin ko bai shigo ƙasar ta ba, to frontière ba zaman lafiya, makwabta ba su da zaman lafiya, mu ba mu da zaman lafiya. Shi yasa kaga yaƙin nan da na Mali da Niger da Burkina Faso da ya samu matsala, Sahel gaba da aka ce ba zaman lafiya. Alger ce kawai take da garantin tsare ƙasa. Banda Alger, duk wannan makwabtan namu ba ƙasar da take da garanti da za ta tsare ƙasar, ba tsare ƙasar ta, ba ƙasar da take da ƙarfin tattalin arziki da kuma irin tsaro da za ta iya tsare ƙasar ta. Alger ce kaɗai suke iya tsare ƙasar su. Banda Alger, ba wata ƙasa da muke da makwabta da su ne za su iya tsare ƙasar su. Kowace ƙasa tana da na sani, tana ɗarɗar. Allah ya kawo mu zaman lafiya, Allah ba mu kwanciyar hankali.